Irin wannan gayyata an sha mana su a duniya. Wata ɗaya da kaɗan da ya wuce ina Mauritania, cikin irin wannan ne shugaban ƙasan ya gayyace mu na Mauritania akan yaya za a gyara makarantun tsangaya a duniya, wane tsari za a shigo da shi, menene challenges ɗinsu da kuma menene nasarorinsu. To ni product ne na tsangaya, na ji daɗin gayyata. Gayyata ne daga president da kuma ainihin Muntada Silmi, wato kaman council na zaman lafiya na Afirka, su suka shirya. So duka akan tsangaya aka yi taron, yaya za a duba irin conservative system na karatu, menene alheransa, menene kalubalensa, ya za a kyautata shi. Mu da muka yi system ɗin, ai mun san alkhairansa. Mun zauna mun yi karatun Ƙur'ani a tsangaya, mun rubuta, mun wanke, mun san yadda hadda take ƙarfi a wurin, mun yi sato, mun yi jadare, duk waɗannan haka ake kwana ana yi. So mun san alkhairansa. Ƙalubalen da ke ciki mun san wasu daga cikinsu. Mun sani akwai buƙatan gina musu ajujuwa, akwai buƙatan gina ɗakunan kwana, akwai buƙatan yadda ake taimakawa boarding schools na gwamnati, waɗannan tsangayun a riƙa ba su abinci, ana ciyar da su fi sabilillahi. Su ma 'yan ƙasa ne. Akwai buƙatan kula da lafiyarsu, akwai buƙatan koya musu sana'o'i. A da ai wanda abin da aka fi yi shine kawai mai ɗinkin hula, yawanci shi aka fi yi a da. Amma mu muna tsangaya mun koyi ɗinki. Zan hau keke na maka ɗinki. Duk wani wanda yake jin shi maɗinki ne, to ni ma Isa zan ce maɗinki ne. Kuma har ga Allah, har ina karantarwa a jami'a ina ɗinki, ban daina ba. A gidana akwai ɗinki, akwai keken ɗinki da in ta kama ana ɗinki. Kuma har a yanzu ban cire tsammanin nan gaba za a yi ɗinki ba. Amma ka san dai ni zan maka ɗinki, za ka sha kuɗi. A rama sai ka shirya go yawwa, amma dai zan maka ɗaya na fi sabilillahi. Har a yanzu ban cire tsammani nan gaba za a fito da tsarin ɗinki na musamman ba, don damar ta samu na a yi haka. So waɗannan al'amura duka suna da muhimmanci: koya musu sana'o'i, koya musu kasuwanci, ba su jari, gina musu ɗakin kwana, da kuma kawo tsari na ba su ijaza. Yanzu ka tafi irin jami'ar Misira, su Mauritania, za ka yi karatun tsangaya, za a baka ijaza. In an baka ijaza, hukuma na iya aiki da ijazar a ɗauke ka aiki. An baka ijaza, to yanzu sai mutum ya haddace Qur'ani, duk duniya an san mahaddaci ne. Illarsa ɗaya, bai yi WAEC ba, bai yi NECO ba, bai samu BSc ba, bai samu B.Ed ba. Kuma duk jami'ar ba wanda ya kai shi haddan Qur'ani, sai a ce wai ba a mai ilimi ba ne. Wai ka duba wani zalunci, wai mahaddacin Qur'ani wai ba mai ilimi ba ne. Dan me? Wai dan bai da falle takarda guda ɗaya. Amma wanda ya karanta sociology ya gama da pass degree, an amince shi mai ilimi ne. Sannan wanda ke zaune yake haddan Qur'ani, yake tsangaya, yake karanta Muktasar, yake haddacewa, wai shi ana irgawa wanda suke out of school, wai shi ma out of school yake, wai shi ma baya makaranta. Mutum na haddace Qur'ani ka ce baya makaranta? Wannan duka tsari ne da sai an gyara shi. Dole wanda ya haddace Qur'ani, system ya recognizing masanin Qur'ani ne, mai ilimi ne, kuma dole a amince. In ba haka ba mu yi wa addini adalci ba, ba mu yi wa al'umma adalci ba, kuma Qur'ani ba. In akwai mabiyi wani addini shi ma da yake da karatu a littafinsa, shi kuma sai ta yi recognizing nasa, ba laifi ba ne, daidai ne haka. Waɗannan irin yadda ake tsare-tsare kenan a duniya. Allah shi sa mu wanye lafiya.